Sanya hijabi da cire shi a cikin bacci yana ɗauke da bayanai muhimmai, wanda wasu bisharori ne, wasu kuma gargaɗi ne ga wanda ya yi su, musamman mata da su ne masu sa hijabin. Kuma ɓangaren gargaɗin, musamman ɓangaren cire hijabin nan, ko a cire miki ko ki cire, musamman a gaban mutane. To dai wannan bidiyo za mu ɗan bi bayanan da malaman fassara suka yi dangane da hakan. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fassarar mafarki. Shi sanya hijabi a mafarki yakan yi nuni a bisa kariya da samun wato garkuwa. Kenan da addu'a kike yi ta tsari, sai kika yi mafarki kin sanya hijabi, to addu'a ta amsu, kin samu tsari, kin samu kariya ga kowane abu ne kike neman tsari daga gare shi. Har ila yau sanya hijabi yakan bayu zuwa ɓoye sirri. Kenan da addu'a kike kan wani al'amari kai ya fita, Allah ya sa ya zama a ɓoye kada ya fita, to wannan yana nuni zuwa wannan al'amari ba zai fita ba. Ko kuma ɓoye wani hali ga barin mutane, ana ta ɓoye wani al'amari ba a son mutane su sani, to wannan abu ya ɓoyu kenan ake nunawa. Sanya hijabi yakan yi nuni a bisa sutura da aminci daga abin da mutum yake, mace take jin tsoro. Akwai wani abu da take jin tsoro yake ta bata tsoro, to in ta mafarki ta sanya hijabi, to yakan yi nuni a bisa cewan ta aminta daga wannan abun tsoron, ba abin da zai faru da ita. Kamar yadda sanya hijabi yakan yi nuni a bisa haɗuwa da sabbin mutane cikin rayuwarta wanda za su canza mata tunaninta, ita wadda ta saka hijabin kenan. Yakan iya nuni ta yi wani saurayi ne zaki sabo wanda kuma zaki samu sauyin rayuwa da sauyin tunani a bisa haɗuwa da shi. Sannan idan matar aure ta yi mafarki ta sa hijabi, wannan yana nuna mata samun zaman lafiya a cikin gidan mijinta da kuma samun suturar halinta. Kamar yadda sanya hijabi ga budurwa yakan yi nuni a bisa kamewa. Yakan yi nuni a kamewa. In kai mafarki budurwa ka ganta ta sa hijabi, to wannan kamar bishara ce ake da cewa kamammiya ce. Saboda haka tana da kamewa. Kuma ita kuma in ta yi mafarki ta sa hijabi, ta yiwu dama tana neman miji, tana ta addu'a Allah ya bata miji, to sai ta yi mafarki ta sa hijabi, to wannan yana bata labari cewa in Allah ya yarda za ta sami miji a kusa, za ta yi aure. Saboda haka ita kuma mai ciki idan ta yi mafarkin sa hijabi, yakan yi nuni a bisa imaninta da kuma samun albarka cikin ɗan da ke cikinta. Ita ko wadda aka sake ta, in ta yi mafarki ta sa hijabi, yana nuni a bisa tana katange kanta kuma ta tsira daga surutan mutane, zantukan mutane. Saboda haka wannan kenan. Sannan shi cire hijabi shi ma da nasa irin bayanan. Wannan sa shi kenan, to cire shi kuma ba. To shi cire hijabi yakan yi nuni a bisa kangarewa. Yakan yi nuni a bisa attamarrudi, wato gangarewa da kuma fita daga abin da aka saba da shi. Ma'ana ga irin tsari da ake tafe na rayuwa, ke kuma za ki zo ki shiga wani tsari na daban, ki saɓa da kowa. Kamar yadda cire hijabi yakan yi nuni a bisa tonuwar asiri, yakan yi nuni a bisa gushewar wato sutura, yakan yi nuni a bisa bayyanar aibi. Wani abu da ake ɓoyewa, wani aibi da yake ɓuya, to yakan yi nuni a bisa bayyanarsa. Kamar yadda idan mace mai hijabi ta ga tana cire hijabinta gaban mutane, to wannan ba a so, lalle lalle akwai wani al'amari da yake nema ya faru, sai ta yi maza maza ta yi addu'a, Allah ne masani. Saboda haka cire hijabi yakan yi nuni a bisa magana da ake a kanki mara kyau da surutai marasa daɗi.
Saboda haka in kuma hijabi ya tashi ga barin kanki, to yana nuna kina mu'amala da mata fasikai wanda kuma suna neman su tona miki asiri, ba su da sirri, za su fito su tona miki asiri. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsare mu, ya datar da mu. Kaga kin ga sai a kula kenan da mafarkin cire hijabin nan, galibi bayanansa ba su da kyau, sai a yi addu'a in an gani. Ma'assalam.